Ke faruwa?
Ni fa duk abin da ka bani bai ba. Na je na yi abin da ka ce akan ta so ni, sai ni ne san da nake mata yake karuwa ninkin ba ninkin.
A yanzu halin da ake ciki kenan? Kujalu, Bankaka, Hazada, Lagajaga. Zance ya ƙare. Kaga wannan? Kaga wannan? Haƙoran masoya ne. Za ka samu mahaɗar hanya wacce mahaɗa wacce ta raba hanya huɗu. Za ka binne wannan. Wannan. Za ka binne a kan kwanar unguwarsu. Ungwana. Ka sani, wannan aikin da za a yi ba sai ka je ba, da kanta za ta biyo ka.
Ai ni na ji a jikina ma har yayi.
Daga yau za ta shiga tashin hankali, ko a waya sai ta matsa maka ka je, ko baka je ba ita za ta tako inda kake. Na za ka? Ai ba za ka tafi da wannan ba sai ka aje ₦20,000. Domin kai ne kake son ta ba ni ba.
To ai ba matsala.
Wato Maude, na amince zan yi soyayya da kai. Amma ina da wasu sharuɗa. Ban sani ba ko za ka iya amincewa da su.
Ba matsala. Zan iya. Duk nauyinsu.
Ka yi shiru.
Ba komai. Ki gaya min su, zan iya duk nauyinsu.
Na gode. Na kuma ji daɗin wannan maganar taka. Ko sai na maka a baki.
Kai kai. Boka, amma ka yi bura uba. Aikinka ya yi yau, ya yi aiki, ya yi amfani fiye da yadda kake zato ba. Kai, kai, kai.
Ba za ka tabbatar da aikin da muke yana kyau ba, sai ma yanzu.
Allah. Kai boka, kai boka.
Ka kiyaye mu.
Na kiyaya. Na ga duka sun ba su cikin farin ciki, shi kuma da
A shan da kai. To yanzu dai abin da zan gaya maka. Kaga tun da ka riga ka samu kan Hamdiya, ya kamata ka gaggauta shigar da magana aure tsakaninku kafin ta janye.
Ai yanzu dan zaki ya girma. Na gaya miki na gama kame zuciyar Hamdiya. Yanzu ma in ba mata, yanzu ma za ki ga wayarta. Ta ma ni ta ma fara damuna.
Kai dai na gaya maka dan na riga na san halin mutuniyar tawa ne.
Haba zibebi. Sha kurumin ki huta. Eh, Maude ya ci dubu.
Eh? A lalle dole ka canza tafiya.
Ke san ni kuwa?
Wurin ta zaka shiga hala.
Ke dai bar kawai.
To shikenan, bari dan je can dawo.
Ba zan rage miki hanya ba. To shikenan ba.
Ba na son ka ƙara zuwa inda nake. Ba rataye kanka ba, ko yanke wuyanka za ka yi, ka je ka duk abin da za ka yi. Soyayya na daina.
Ba Hamdiya, ya za a yi kiman haka?
Sai da kika bari na shiga sosai sannan kuma za ki wulaƙanta ni.
Kai, wannan shine kalmar ƙarshe ta so tsakanina da kai. Ka ji gane ko? Sai da na gane menene matsalarka a hukumance tukuna na tunkare ka, na fuskance ka. Bari in gaya maka wani abu. Idan na ƙara ganin ka a cikin premises ɗin area gidana, kai abin da zan maka ba za ka taɓa sani ba. Sanda zuwa baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sanda zuwa.
Bismillah, bismillah baba ga guri. Bismillah.
Gajiya.
Sanda zuwa. Ina wuni?
Na gajiya.
Ya gajiya. Baba, abin da yasa na ce a kira min kai.
Na'am.
Kaga wannan yarinyar kake gani? Marainiya ce.
La sarki.
Iyayenta sun rasu.
Na'am.
To baba, yanzu zancen da nake maka, mijin aure ta samu. Baba, ina so ne za ka yi ma wannan yarinyar uba. Ka fito a matsayin mahaifinta.
Na'am.
Domin ka tsaya ai wannan auren.
Na'am.
Ai wannan jihadin baba.
Na'am.
A taimaka mana.
Ya sunanta?
Sunanta Kulwa. Kuma yarinya ce mai hankali da tarbiyya da nutsuwa.
La sarki.
Dan mun gwada ta mun gani, in Allah da ba za ta ba mu kunya ba.
To ai magana tun da aka ce aure kuma aka ce marainiya ce.
Sosai.
To ai ba damuwa, na zama ubanta. Duk abin da za a yi a maimakon mahaifinta zan yi shi.
Masha Allah.
Ba damuwa.
Masha Allah. Baba, na gode.
To,
Na ji daɗi sosai sosai.
To madalla.
A lokacin da shi angon nata ya sa rana zai zo ganin mahaifinta, zan neme ka a waya.
To ba To shi kenan.
So sai ka zo sai ku haɗu da shi.
Mun gode, Allah saka da
To na gode.
To zan koma.
To madalla.
To madalla.
Madalla.
A huta lafiya.
Baba, ga wannan saboda a ɗan biya kuɗin mota. Eh, kuɗin mota ne ba yawa.
To na gode.
Eh, to madalla. To na gode. Munzali yana na ƙasa zai raka ka.
To.
To na gode.
Alhamdulillah.
Ya kika ga wannan tsarin?
A yayi fa. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi. Kulwa, sai ki taya mu da addu'a. Kina ji ko? Allah ya tabbatar mana da alheri.
Kai, shine ka shigo min hannan?
Ba magana kuɗi ba ce wai? Kuɗi?
Akwai mafita. Akwai aikin da zan yi. Cikin biyu, dole a yi ɗaya. Ko dai ta so ka ta aure ka, ko kuma ta ƙi ka ta mutu.
Dama baba, ina so na ga mahaifinta ne saboda da gaske nake ina son Kulwa kuma da aure.
Yaro, ka kwantar da hankalinka. Tabbas ni ne mahaifinta. Sunana Malam Kabiru. To amma tun da al'amarin ya biyo ta hannun Hamdiya, to kama ɗauka kama samu ta zama matarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ana ce mun Oga tun ina yaro, amma ainihin sunana Tamimu Yahuza. Kuma inda so samu ne, ina so a ce duk harkokin bikin nan a yi su cikin sati 3 domin ni a shirye nake tsaf.
Na amince maka yaro, ko da aka turo manyanka.
Na gode sosai. Na gode sosai. Allah shi ƙara lafiya. Allah shi ƙara lafiya. Na gode wa. Yau to sai an jima. Sai an jima.
Je gidajen mai ya fi 100 a garin nan, na je tasha, na je unguwanni, na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Kulluwa kin sa ni a masifa, kulluwa kin sa ni a bala'i, kulluwa kin sa ni yawo, rabona da yawo tun lokacin da na yi harka farauta. Dan na gaji kakan kakan kishiyar kaka ta sarkin dawa Kugel, wanda saboda tsaba farauta ya mutu kabarinsa ya kama gada. La ilaha illallah. Bari an tashi in wajen gidan sarki, ko kuma dabarar da zan yi duk mai motar da na gani.
Domin babu wani abu na rashin gaskiya da muka shirya.
Ai da mota kuka zo ko?